Ta wannan nan gaba gawanta za mu je mu ɗauka. Wannan.
Dan Allah da Allah ku gaya mun me yake faruwa a cikin gidan nan? Me yake faruwa? Badiya.
Wallahi wujiga wujiga ta shigo gidan nan yau. Ka jibi irin dukan da ya mata yau.
Wallahi yaya, na so zai iya zama kashe ni. Na so zai iya kashe ni, yaya.
Badiya, ki haƙuri. Insha Allah zaman ki ya ƙare da nasa. Insha Allah kin rabu da shi, Badiya. Insha Allah wannan shine dukan da zai miki na ƙarshe a gidansa. Insha Allah ki haƙuri.
Badiya, ba laifin ki ba. Wannan laifi na ne, ni na jawo miki.
Hajiya, ki daina cewa laifinki. Wannan abin kaddara ce kuma tana kan kowa, abinda Allah ya kaddara wa yarinyar nake. Wato har yanzu yana shan giya ko?
Bai daina shan kuma har yanzu yana sha, kuma ya jima yana duka na. Ya jima yana azabtar da ni a gidansa, bayan na koma gidansa. Kawai shi ne ke faffada muku.
Ba komai. Ki haƙuri. Hajiya, ki duba yadda yaron nan yake dukan yarinyar. Ko ɗan prison ba za a zauna ana yi wa dukan da mahaukacin yaron nan yake yi wa yarinyar nan ba, Hajiya.
Idan na ci gaba da zama sai na mummunan rauni, yaya.
Wannan shine na ƙarshe. Ki haƙuri. Zainab, ɗauke ta mu je asibiti. Ɗauke ta. Hajiya, bari mu je asibiti.
Rayuwar mutum ko cikinta wannan abar tausayi ce. Wasu na biyar ta sannu, ga wasu can sun zarce. Wani na cikin hayyaci na wani ya zo
An gaya maka kowa mara kunya ne irin ka. Da har za ka zo ka same ni ka ce wai in je mun maka bikon auren Badiya. Ba ka kallon ido bakin cikin da ka saka ɗan uwanta a ciki. To wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Kar ka ƙara zuwa min da irin wannan magana daga yau sai yau. Idan ka ƙara zuwa min da irin wannan magana sai ranka ya yi mummunan ɓaci, na gaya maka. Mutum banza wanda baya tausayin kansa, baya tausayin ɗan uwansa. Da na san kana shan gida, da wallahi ban shiga magana auren ka ba. Wannan da na haka ɓata wa dangin musu ba. Gaskiya da wannan gida.
Haba. Ya kake korarsa? Ko me ai bai kamata ka kore shi ba.
Me amfanin wannan yaron?
Haba, gaskiya dai bai kamata ka kore shi.
Me amfanin wannan yaron?
Shikenan, ka yi haƙuri Nasir. Yanzu ransa ne a ɓaci. Ka bari idan ya zo kuka dawo daga baya. Ka yi haƙuri.
Shikenan. Amma ke ma da Allah ki haƙuri da
Ba komai. Kuma ya riga wuce, ka yi haƙuri. Allah ya tsare gaba.
Yaya, wallahi sharri shi dan. Dan Allah dan Annabi yaya, ka shiga maganar nan. Ka sa baki Badiya ta dawo gidana. Na tuba yaya, ba zan sake ba har abada, wallahi Allah.
Amma ka je wajen Hashim ɗin? Ai ba wajen ya kamata ka fara zuwa ba, wajen sai kamata sai ka fara zuwa kafin ka zo wajena.
Ba zai saurare ni ba yaya, saboda ya taɓa yin faɗa akan haka. Saboda kai ne babba, kai ne ya kamata ce ka shiga maganar nan. Idan ba haka ba akwai matsala yaya. Dan Allah dan Annabi yaya. Wallahi Allah, wallahi na tuba yaya, ba zan sake ba.
Amma dai ka san abin da kai ba
Na sani yaya, shi yasa na ce na tuba ba zan sake. Wallahi Allah yana yi maka.
Ya isa me na rantsuwa haka? Yanzu abin da ke so da kai, ka tashi ka je, zan je in samu shi Hashim ɗin. Za mu tattauna abin da ya kamata na yi a kai, zan yi ne so ka ji abin da yadda muka yi.
Na tabbatar baka san me yaron nan yake yi. Idan da ka san me yake yi, wallahi ba za ka zo ka shiga wannan magana ta sa ba yaya.
Ai ya gaya komai. Hashi gaskiya ne, wannan yaro bai kyauta abu da bai daidai ba.
Ya gaya ma yana shan giya. Ya gaya maka cewa yana wa yarinyar nan duka har ya zama mata da ciki har sau uku. Yaya. Sannan a wannan halin da ake ciki fa ga yarinya da tsohon ciki, haka za mu ɗauke ta mu kai ta gidansa mu kuma mata duka ciki ya zubi. To ita yaya gaskiya ina jin ka a matsayinka na babban wa yanzu kai uba ne. Mahaifanmu ba su nuna mana rashin biyayya ga nan gaba ba, amma ka duba al'amarin nan yaya.
Wato abin da ya sani gaya maka, ya zo waje na ya fi sau biyar. Wannan zuwan da ya na ƙarshe har da kuka. Shi sa ga na zo da wannan magana.
To ai giyar kenan yaya. A haka suke yan giya, za su zo su yi maka wani abu, wato sai ka dinga ganin kamar ma ba su suke yi. Ai haka al'amarin su yake da.
Ni dai da za ka yi da ni da sai mu ɗauki yaron nan ga ni ga ka gashi da kai shi gaban mahaifinsa da Allah wataƙila a yi nasara kan wannan lamarin.
Yaya, ni ina ganin idan muka yi haka mun zuba wa da yarinyar nan daraja, mun zuba wa da kanmu mutunci. Mu ba aka yi wa laifi kuma mu muka je biko, ai sai su ga kamar ma tura musu yarinyar nan muke yi, mun gaji da ita. Kaga sai abin da kuma nan gaba ya kuma mata kenan fiye da wanda yake a baya yaya.
To na yadda sai in ba shi damar ta ƙarshe. Tunda kaga bai taɓa biyo a ta hannuna ba shi wannan lokacin. Kaga idan yarinyar bata koma ba za su dinga ganin kamar ban isa in gaya muku ba ku ji ba, kuma ba haka ba.
Wanda kuma ka ga ba hakan ba ne, don ka faɗa mana muna bi.
Gaskiya ne.
Amma yaya, ni ba zan ma musu akan wannan. Fatan mu dai Allah ya sa hakan ya zama alheri.
Shi ke nan. Allah ya barka.
Amin.
Allah ya barka.
Hajiya, kawun yaron nan ne Nasir ya zo ya same ni a gida yake gaya min cewa da Allah yana so su ta koma gidanta matarsa ba don komai ba, dai kama ganganu ga su nan. To da na ɗau zafi na ce masa a'a, ya yi min bayanai kaza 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 kaza, muka ginda ya sharɗa. Na ce to bari in zo in same ki, na ce ba komai za ta koma.
Ka yi kuskure. Ai da baka ce masa za ta koma ba. Da ka zo ka samu muka yi maganan nan tukunna. Wani irin komawa? Me za a fasa? Fasawa zai yi? So nawa ike zuwa? So nawa yake zuwa ina lam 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 yana kanenewa kamar da gaske, in aka koma sai ya sake koma gidan jiya. Eh? Ba dainawa zai yi ba. Ka gani?
Abin nasu ba daɗi.
Haba.
Kuma hajiya, ni abin da ya sa ne wannan yanke hukuncin, na san ba kya san abin da zai kawo auren nan ya lalace. Idan aka yi magana za ki ce aljannan mace diga digin mijinta, darajar mace ɗakin mijinta, ba a mutuwa aure sai dole. Ni wallahi shi na duba. Da na san in na zo za ki faɗi wannan kalaman da kike faɗa yanzu, wallahi hajiya ba zan yadda ba. Amma duk da haka in ba kya so, wallahi yanzu zan masa waya a rikito maganan nan gaba ɗaya ta tsaya iyana.
Shi yasa suka ɗauko ka suka tsumbula ka a ciki. Saboda sun san cewa dai babu yadda za a yi abin da kuke so ni shi nake so. Ba kuma za ka zo min da magana ba in ce maka ba haka take ba. Ko ba haka ba ne. Shi yasa kawai suka abin nan ɗinka. Ni kuma ba zan iya ɗaukar ƙasa in watsa maka a idonka ba. A matsayinka na ɗan uwanta. Ka gani? To, tunda hakan ta riga ta faru, ba komai za ta koma. Amma ni na san ba zai fasa abin da yake yi ba. Yaro ne idan ka gan shi lim lim idan ya zo ga zaƙin baki ram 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 kamar duka kenan. Amma ba haka take ba. Ya cika zaƙin baki.
Ai haka ba kya ganin sa ƙiri-ƙiri da idanuwa. Ai hajiya abin sai haƙuri. In dai mutum yana shaye-shaye a wannan rayuwa, to ya zama kawai dai ya zama matsala, sai dai a lallaba. A'a, haba hajiya. Ai dai a gida kike. Mu muna gane su ai yan shaye-shaye uku kin ga aka ce miki da ɗan giya, da ɗan balalan, da ɗan roci.
Wace ce kuma roci?
Inda kika ga ƙwayar panadol haka suke jefa ta kamar gyaɗa mai gishiri. Wallahi hajiya idan suka ci abin nan to fa ba kowa a gabansa ba mutunci.
Ai.
To gara shi kuma da ɗan balalan.
Balalin dai wannan da ake ba yara suna tari.
Shi ita To haka za su yi ta zuƙa hajiya, ka ga kamar gyangyaɗi suke, idan su biyu sai ta rashin mutunci.
Allah ya ganar da su.
Gaskiya dai wannan cikin yana da nisa kwana. Ki duba har ya shiga wata 5?
Lallai Anti Salma, yadda kike lissafin cikin ko ni wannan lissafin sa. Duk da cikin nan ya fi kowane shan duka a hannun nasu.
Haba.
Ai abin da kika sani kenan, gida ɗaya ko muke.
Wannan hali na Nasir. Kullum ina yi masa addu'ar Allah ya shirye shi.
Ai na ma gaji da zuwa gida duk da bai daina ba ya ɗan rage. Kawai jurewa ne duk da zan iya shan duka kawai na bar sa da Allah. Yanzu ba abin da yake damuna kamar cikin nan. Ba yadda ban yi da shi mu je asibiti ba amma ya ƙi. Ya ce a inda aka haifa sun fi lafiya a kan na asibiti.
In ji wa?
In ji Nasir.
In ji shi Nasir? To ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne, wahala ce kawai Nasir baya so, ni na san halin Nasir. Wahala ne kawai baya so, kullum miki da wannan zance. Don haka kar ki yadda ki amfani da abin da ya faɗa a kan maganar zuwa. Ki kama hanya ki tafi gida a cikin ɗan uwanki a samu wanda zai dinga raka ki asibiti kina zuwa awo. Ciki ba awo ai asara kenan.
Haka ne fa. Dama muna da asibiti na gida wanda uwana shi yake biya. Sai in je kawai ya biya a duba.
Ya baby, ina za ki tsaya ki biya wa Nasir ciki ya shiga watan aiwa a ce wai ba za a yawo ba. Kina tare da wahala ko ba za ki awo ba.
Lura duniya abar tsoro ce.
Don ba za ki damu ba. Ya ba mu minti 2 mu tattauna da shi.
Je ki daga waje ƙanwata. Kin ji? Ki samu guri ki zauna. Sannu. Na'am, ina jin ka.
Hashim, matarka ce?
Wannan a ƙanwata ce. Me yake faruwa likita? In ji dai ba ɗan ne samu wata matsala ba.
To ai matsalar da take ciki ya fi ma da a ce ɗan ne.
Me ya faru?
Alhaji Hashim, ba zan ɓoye maka gaskiya. Ƙanwanka tana ɗauke da cutar HIV.
HIV?
HIV, ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma likita, ina neman alfarma. Da Allah da Annabi babban maganar nan da gani sai kai kar a gaya mata. Saboda mahaifiyarmu kaga ita ga juna biyu, ga wannan lalurar, ga damuwar gidan miji, sannan mahaifiyarmu tana ɗauke da hawan jini. Hankalinsa zai iya tashi.
Kana ga rashin gaya mata ba zai haifar da matsala nan gaba ba?
Eh, ba na tunani. Ni abin da nake so dokta ne handling issue ɗin nan ni da kai. Da Allah ka taimaka mu.
To, ba komai.
Zainabu. Zainab. Tana kicin.
Yaya, idan Allah ya sa na sauka lafiya, ya ban ata mace, zan sa mai suna Hajiya. Idan Allah ya ban ɗa namiji, na maka alƙawari zan sa maka Tabara don bani da wanda ya fi ka.
Na gode.
Zan je samu anti a kicin, in ce bari mu shigo. Ya kamata ka samu ka je asibiti. Don ciwon nan gaba-gaba yake.
Zan je. Bari in ɗan samu ƙarfi a jikina tukuna.
Da za ka yi ka samu sauƙi kana cikin gida. Ya kamata ka samu ka je asibiti. Da ikon Allah za ka samu sauƙi.
Kar ki damu, ko wani abokina da zai kawo min magani. Insha Allah in na sha zan wartsake sosai.
Wai shin ma me ke damun ka?
Shawara ce.
Sannu, bari na ja na kawo maka abu ka ɗan samu ka sa a cikin ka ko da kaɗan ne.
Ƙanwata, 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 ƙanwata.
Badi'a. Badi'a.
Na'am Nasir.
Ba ni ruwa in sha.
Kira yayanki da duk wanda ya kamata.
Ƙanwata ce. Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata,
Ya rayuwar da za mu yi.
ƙanwata ce.
Kin dace. Da zan so ka karɓi shawara ta. Faɗa wa yarinyar abin da yake damunta. Saboda har yanzu bata sani ba, bata ma san wani irin ciwo ba ne kashe mijinta.
Amma likita, ba ka gani hakan ba zai zama maslaha ba? Ni a wajena zai ƙara tayar mata da hankali. Sannan kuma likita, ka duba ita ma Hajiya ba ta da lafiya.
Ka san mace ce fashin, akwai jariri a tattare da ita. Idan bata san maganar ciwo ba, komai zai iya faruwa. Sannan nan gaba za ta nemi yin wani auren. Kana ga idan ta samu miji za rufe sirrin ciwonta?
Haka ne. Amma likita, ni Hajiya na fi ji saboda ka ga halin da ita ma take ciki.
Sai ku zo tare. Mata bayani cikin hikima yadda za ta gamsu. Muna da mutane ƙwararru wanda za su fahimtar da ita da hankalinta zai tashi.
Shikenan likita, na gode.
A wasu lokaci wasu mutane sukan ɗauka duk wanda ya kamu da cutar HIV kamar ya kamu da tikitin ɗin mutuwarsa ne. Wannan kuma ba haka ba ne. Akwai cututtuka da dama wanda suka fi cutar HIV kisa.
Kamar irin su ciwon kansa, amai da gudawa, kai hatta zazzaɓin ciwon sauro. Kuma duk wanda ya kamu da irin wani ya kasance mai shan magani yana mu'amalansa, to zai kasance a ƙoshin lafiya kamar yadda mai lafiya yake. Hajiya, ki kwantar da hankalinki, wannan abu ba wani abu ne tada hankali ba, ƙaddara ne Allah ya aiko masa. Kuma in Allah ya yarda wannan cuta tunda yanzu akwai maganinta na abu ba ne. Daman na riga na gaya muku a baya can.
Haba, haba, ni dama jikina ya bani yadda na ga yaron nan Nasir irin mutuwar da ya yi. Na san cewa anya kuwa bai ebo wannan masifaffiyar cutar ya zo ya zuba musu ba. Kuma na fuskanci yarinyar nan Badiya, irin yadda jikinta yake ba irin yadda na saba ganinta ba. Tun daga nan abin ya bani tsoro. Wai me yasa ba a gaya min ba ne?
Wato Hajiya, abin da yasa na nemi da a rufe maganan nan, duba ga yanayin ciwonki. Ciwonki baya son tashin hankali. Kuma ita ma yarinyar ina tsoron halin da za ta shiga. Amma tunda abu ya kawo ga haka, kamar yadda kika faɗa, sai mu mata addu'a. Abin da shi ya ba mu shawara kuma Allah ya sa ya tabbata ya zama mana alheri.
Haba Hashim, ai duk abin da Allah ya kaddaro wa bawa sai ya runguma. Ana son dama mutum ya rungumi kaddara ta kyakkyawa ko mummuna. Amma wannan yaro ya cuce mu, ya cuce mu ba kaɗan ba. Kai, wannan aure nasu, aurensu da Badiya ba mu ƙaru da komai ba, sai baƙin ciki da tashin hankali. Ni ina murna cewa aure ya mutu, ta huta da wannan masifa. Ashe ya bar mata abin da, ashe ya bar mata mafi munin rayuwa a duniyarta. Kai, Allah sarki Badiya. Da kuma irin rayuwar da Allah ya shimfiɗa za ku yi kenan a duniya. Allah ya yarda lahirar ki za ta yi miki kyau.
Dai Hajiya.
Yanzu kuma aikin ka da zai ka ci gaba da ƙoƙarinsa kuma ta ƙoƙari ta dinga gaishe.
Amin, amin, na gode, na gode. Haƙuri Hajiya, ke ma ciwon ki baya son damuwa, ki haƙuri.
Wallahi laifina ne. Ki haƙuri Badiya. Kowa a duniya akwai jaraba da Allah yake ɗora masa a duniyarsa. Ki haƙuri. Allah yana sane da ke. Yana sane da halin da kike ciki. Kuma Allah ba zai taɓar da ke ba. Za ki samu rahama da
Yanzu shi kenan tawa ta zo ƙarshe. Za ka min ciwon zai ta cin jikina ne zuwa Allah.
Tun da safe kike kukan nan Badiya. Ki zamanto mai haƙuri, mai ɗaukar kaddara. Ki zamanto masu faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un idan musiba ta afka musu.
Nasir ya cuci rayuwata. Ba zan taɓa yafe masa ba. Wallahi, wallahi sai mun tsaya gaban Allah ya mana hisabi.
Kin sha maganin ki?
Na sha.
Hajiya, ki rage tunani. Ni na san biki haka domin niyyar cutarwa a gare ta ba. Wannan abu ne wanda Allah ya riga ya kaddara. Ke kin yi ne saboda kina son ta ta gaggawar samun abin da ita ma take so. Kuma ga yadda Allah ya kaddara wannan al'amari, Hajiya. Kin ga ita ƴa mace idan ba ta yi dacen miji na gari ba, to gaba ɗaya rayuwarta ta shiga cikin matsala. Ita kuma da 'ya'yanta. Shi sa kika ga Hajiya, yana da kyau a tsaya a yi bincike. Saboda al'amarin aure yanzu ya zama abin da yawa.
Ai Salisu na duba ganin irin riƙon da yawa jikan nan tawa Hafsa. Sai na ɗauka duk tarbiyyar tasu iri ɗaya ce. Duk abin da ya yi shi ma abin da zai yi kenan. Na kaga tun da yarinyar nan take hannunsa ba a taɓa jin me ya faru a tsakaninsu ba. To a zato na sai na ga kamar halinsu duk ɗaya ne.
Ai wannan ba zai sa wato su zama suna da hali ɗaya. Saboda wato in kika duba rayuwa, Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutane managarta kuma 'ya'yansu ba managarta ba. Kuma ya halicci waɗansu 'ya'yan managarta, iyayensu ba managarta ba. Yanzu misali, ki duba Annabi Ibrahim da mahaifinsa Azara. Ki duba Asiya da mijinta Fir'auna. Ga irin su nan, ki duba Kan'ana da mahaifinsa Annabi Nuhu. Allah shi ne yake gaya mana cikin Alƙur'ani yake cewa mai yahdihillahu fa huwa al-muhtad, wanda Allah ya shirya shi ne shiryayye, wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wanda Allah bai shirya da shi ba, ba wanda ya isa ya shirya da shi hajiya. Shi yasa kaka ga mutum a riga kai mu'amala da shi ka zaci mutumin kirki, sai ka yi mu'amala da shi zaka ga. Hajiya, ga mutane nan muna ganin su da babban jiki da manyan riguna, amma ƙananan mutane hajiya. Saboda haka Salisu ba lallai ne ya zama Nasiru. Fatan mu dai wannan yarinya Allah ya bata ladan aure, kuma Allah ya sa hakan zama alheri.
Gaskiya ne. Wannan haka yake. Allah dai ba ta lafiya.
Hello? Muna asibiti ne. Eh, an kwantar da yarinya a asibiti. Eh, an ba ta gado, eh. Yaya jikin nata? Ba ta yi bacci ba ne?
Gaskiya Hashim, ba zan ɓoye ma. Yarinyar nan ciwon nan ya jima a cikinta. Kuma ciwon nan ya wahalar da ita sosai.
Ya salam, subhanallah. Kana nufin ita ma yarinyar ta kamu da wannan cutar?
Ƙwarai. Shi yasa tun farko nake so a sanar da ita. Kaga lafiya lau aka haifi wannan yarinya. Ƙila ta wajen shayarwa ta kamu da wannan cuta. Wataƙila ko kuma ta wani hanya ta daban. Haka. Amma na san dai a cikin uwarta ta kamu da wannan cuta.
A jikin uwar ta samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya munana.
Ni kaina ina tausaya musu. Shi yasa ko ɗakin ba na iya so.
Amma likita, ya jikin nata, ya jikin nata?
To, yaro ma kenan ya babba ma ya ƙare da wannan cutar.
Likita, bari in je in duba.
To Alhaji.
Na gode.
Ita ma ta tafi, ta bi babanta mai sunan Hajiya. Ni ma saura ni zan bi su. Nasir, ka cuce ni. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba.
Ba komai Badiya, ki yi haƙuri. Fatan mu dai Allah ya ji ƙanta kuma Allah ya sa mai ceto ce tunda ta riga ta rasu. Yanzu Hajiya, bari in wa abokanai na magana ko kafin a shirya ta sai mu mata jana'iza. Bari in je. Bari in je in duba. Badiya.
Abar koyo ce halinta yayi daban da na saura.
Yanzu Zainab, saura ni ba da jimawa ni ma zan bi su.
Ki haƙuri Badiya. Babu wanda ya san gawan fari. Mutuwa tana kan kowa. Ajali babu ruwan shi da rashin lafiya ko lafiyanka. Ajali yana zuwa mutum ko a asibiti ko a gida ko a kasuwa. Ki haƙuri. Allah sarki yarinya nan. Ba ta da laifin komai, ubanta ya ɗora mata wannan. Allah ya saka mata.
Zainabu, da Allah maza ki gama abincin nan da wuri, ki kai asibiti.
Samu Hajiya a can domin ni fa ba daɗewa zan asibiti ba. Sai na dawo.
Shaye shi ya riƙa ya kauce, wani ko gabin matan banza a nan yana ce. Mai haƙuri ce, mai ladabi ce, mai biyayya ce, ƙanwata ce. Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata. Mai haƙuri ce, mai ladabi ce, mai biyayya ce, ƙanwata ce. Ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata. Wata ‘ya abar kwatance mai tarbiya.
Aisha.
Na'am Hajiya.
Ina ga ya kamata mu mai da Badiya asibiti saboda lamarin yana bani tsoro.
To Hajiya, mu je a mai da ita mana.
Ina yana bani. Badiya kamar in ta fita daga gidan nan ba za ta dawo ba.
Haba Hajiya. Ki daina irin wannan magana. Ai da cuta da lafiya duk na Allah ne. Kuma shi zai bata lafiya, da shi muka dogara. Insha Allah ba komai Hajiya.
Mu je Hajiya.
Mu duba jikin nata.
Allah ya sawaƙe.
Mu je Hajiya.
Allah ya sawaƙe.
Assalamu alaikum. Sannu Badiya.
Wasan.
Ya jiki?
Sarki.
To Allah ya ƙara miki lafiya. Badiya, na ce ya kamata mu mai da ke asibiti. Za ki fi kulawa samun kulawar likita, ko ya kika gani?
Na gode yaya, kawai ka ce in je can kawai in ƙarasa.
Badiya, ya kamata ki sani wannan kalaman naki ba daidai ba ne. Wajibi ne dukkan mumini yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Ki sani in Allah yana son bawa ne yake jarabtarsa. Wannan halin da kike ciki ibada ce. Allah ya jarabci bayi na gari da annabawa da irin lalura ta cuta. Allah ne ke rayawa Badiya. Shi yake ɗora lalura kuma shi yake yayewa. Wannan kalaman ba na son dinga jin su, yana ɗaga min hankali da ni da Hajiya kin sani. Badiya, muna son ki. Kuma rayuwarki tana da matuƙar muhimmanci a tattare da mu.
Ƙanwata. Ƙanwata. Ƙanwata.
Ka kika faɗa min me ke damunka.
Babu, babu Zainab.
Ya za ka ce min babu? Na ga yanayinka gabaki ɗaya ka canza, ba fa yau nake tare da kai ba. Idan ka canza ya zama dole in sani.
Na ce miki babu. Zainab, da Allah ki rabu da ni.
Yaya, ba zan jima ba. Jikina ya gaya min nan da lokaci kaɗan ba zan kasance tare da ku ba. Alamu ne na ajali, saboda ban taɓa jin ciwo irin na kwanakin nan ba. Mahaliccina ya fi ni sanin dalilin da na yi irin wannan rayuwa.
Taya ni da addu'a Allah ya sa iyakacin wahalan kenan.
Wata ‘ya abar kwatance mai tarbiya, ahalinta an yi dace ba tutiya. Ita an kai wa laifi ta yi.
Na ajiye maka abincinka a kan dining, kuma na zo na duba na ga baka ci ba.
Yanzu an saka ta auren dangiya.
Abinci.
Saboda me?
Bakina ne babu ɗanɗano. Wato Zainab, abubuwa za su dinga faruwa a duniya marasa daɗi na ɓacin rai na tada hankali, amma ɗan adam ba yadda zai haka zai zira musu ido su ta faruwa. Ki duba ki ga abin da yake faruwa a cikin gidanmu ba daɗi, amma ba ni da yadda zan yi, haka zan haƙura ya ci gaba da faruwa.
Jarrabawar kenan da Allah ya faɗa mana zai jarabce mu da abubuwa na ban tsoro. Kamar irin su yunwa, rashin dukiya, asarar rayuka da 'ya'yan itatuwa da dai sauransu. Ka yi karatu, kuma ina fatan waɗannan abubuwan ka san su. Shi yasa kuma Allah yake faɗa mana mu yi albishir ga masu haƙuri da duk wanda masifa ya same shi ya dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gode Zainab.
Tabbas rayuwar Badi'a abin tausayi ne, amma ba mamaki ƙarshen wahalar ta kenan a duniya. Ba mamaki hutunta yana can lahira, sai dai mu dinga taya ta da addu'a Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Sai ka tashi mu zo mu ci abinci ko?
Zan zo.
Tashi ne yin ci abinci.
Bismillah. Assalamu alaikum Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Dama ta faɗa ta ce ba za ta kwana. Kuma gashi ba ta kwana ba. Sai ce ba zaci hakan zai faru ba. Allah sarki. Allah ya ji kanki ƙanwata. Kin huta. Insha Allah kin huta da wahalar duniya. Allah ya sa annabi ya karɓi baƙoncinki.
Badiya?
Badi'a ta rasu ne.
Allahu akbar. Allah ya ki Badiya. Yarinyar nan ta wahala, Allah ya sa ƙarshen wahalar ta yake.
Ba kuka zaki mata. Allah ya gaya mana a cikin Ƙur'ani dukkan mai rai mamaci ne. Kullu man alaiha fan. Bari ne sauri. Ya kamata in je asibiti sai na sallar asuba yanzu 3:30. Ke ma ki maza ki shirya.
Allah ya ji kanta. Jiya bayan ka ta ai ta kiran sunanka, ta kiran sunanka. Tana ta sa maka albarka, tana ta sa maka albarka akan abubuwan da suka. Can sai kawai ta fara miƙe-miƙe, jikinta ya tsanani. Likitan da ya zo ya duba ta tukunna ya tsaya sai da ya bari jikinta ta ɗan samu sauƙi ka. Ashe sauƙin tafiya. Shi kenan. Can sai na kai mata magana ba ta ansa ni ba, sai ta mata magana. Kawai shi kenan sai can ta ja wani koren numfashi.
Ki yi haƙuri Hajiya. Sai mun zo ƙanwata. Allah ya ji ƙanki da rahama.
Allah ya yafe miki, Allah ya baki aljanna. Allah Ubangiji ya baki aljanna ko don saboda biyayya da kika yi mana, kika yi wa mijinki. Allahu Akbar. Hajiya, bari in je in gaya mutane a zo a ɗauke ta.
Daddy, wane ne kuma Honey?
Salamatu, kar ki ɗaga wayan.
Shallow-minded people can be extremely irrational. TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited resurfaces with another masterpiece from Sadiq and Mafia. Watarana. Watarana.
Baka tunanin 'ya'yanka mata ne, kana cin amana ta, kana bin 'ya'yan cikinka.
Gaskiya wallahi baka isa ba.
Baka tsoron a lalata maka 'ya'ya kamar yadda kake lalata 'ya'yan mutane?
His intelligence and emotions is toyed with by a young gold digger.
Dama duk shi yasa ka firgita sai ka ce wanda aka ce zai shiga wuta? Anya Alhaji, matan nan ku ba asiri ta maka ba?
When an affluent and charismatic man refuses to respect his status, his instincts override his emotion. Watarana.
Da farko dai ina mai neman afuwar da kuma sassauci bisa laifin da na yi miki, amma in son samu ne ki yafe min gaba ɗaya.
Ka manta a shiga cikin soyayya akwai yafiya?
When a thoughtful mother gets tense over her children's image, reputation, and future.
Yanzu haka ni da iyalina gaba ɗaya muna cikin mota, mun shirya za mu tafi Kano biki. Ki bani minti 20. Minti 20 ya yi yawa? To ki bani 10 kawai.
And the wrath of Allah strikes like a thunderbolt.
Ba zan iya bin ku Kano ba yanzu ba, saboda akwai wani mitin na gaggawa da ya taso min a Lagos wanda ya zama wajibi in halarta. Ni zan gabatar da mitin.
Watarana. Watarana.
Ya kake magana kamar sabon shiga? Yau ka saba yin ƙarya? Duk waɗanda kai a baya ba su dame ka ba, sai wannan ƙwaya ɗayan ita ce ta zama matsala? Ko so kake ka nuna min ka fi son iyalinka a kaina?
Ya za ki canza min waƙa?
Saboda bana so.
To ai ba saboda ke na saka ba dama.
Amma dai ka san da motar da abin da yake cikin motar duk mallaki na ne.
Executive Producer Sabna Aliyu Maru.
Ke special ce, domin zan iya yin komai domin in kyautata miki.
Producer Tahir Aitai.
Sai muna taurin kai ko babu kuɗi a tare ita sai na kashe ka. Akwai kuɗi a tare da su ne? Babu. A kashe kowa.
Watarana. Watarana.
Da siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyayena. Siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyalina. Siyasa ce ta sa na shiga sana'ar fashi da makami.
Destiny is in the hand of God, but you may be the architect of your misfortune.
Ke hajiya, ke ce ba ta sa kira shawara.
Wai Sharifa take.
Ki kashe wayan nan kika yi ne?
Kashe ta na yi saboda kada a dame mu.
Wato wayar kuwa is not available. Ke kuma harshashi na is available.
Watarana. Directed by Sadiq and Mafia.
Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we're bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce Shaida.
Bai tabbatar cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya, mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
The deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce Shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika Wallahi ba zan janye ba.
Sai ka janye. Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi.
Ki shiga taitayinki, idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci, kin na gama.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya rada fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu yau da rufe aka ɗaura auren ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya jido min wannan uban kayan sai kashe kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce Shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba?
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz M. Small. Story and screenplay Awal M. Sarki. Mata ta ce Shaida.
Ni a guri na abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata ta ce Shaida.
Ina da makiya.
Ai bai kamata kuma ka ɗauki baƙin fenti ka shafa min a fuska ba.
Kamar akwai abin da yake damun ki ko?
Ba abin da yake damuna.
Zara'u ta zo gidan nan kenan.
Zara'u ba ta zo gidan nan ba.
Kina da matsala.
Ka duba irin halin da nake ciki.
Rumana.
Umarnin nan yayi min nauyi wallahi.
Wannan umarnin bai yi nauyi ba.
Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya?
Ki daina wani ɓoye ɓoye ɓoye.
Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba.
Magana banza ke.
Rumana.
Don Allah kada ku tsananta zargin da kuke a kaina.
Aiko ya zama tilas na faɗaɗa bincike na.
Ya bakin gaskiya ta kiran na faɗa muku.
Yanzu na gasgata abin da ya daɗe yana bujuro min a zuciya.
Na shiga uku.
Da Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata.
Ba za ki taɓa iya samuna ba har abada. Wannan haka nake da cikin kuwa?
Sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa.
Kada ku yarda da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa.
Rumana, ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta.
To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina tunda dama an ce in sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai.
Romana, being a literate lecturer, but he detests having a literate woman as a wife. Why? He married his choice, but he's not living happily. Why? What the hell is happening? Who the hell is trying to destroy his home? And why? Such are his unanswered questions to himself.
Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. Caccanza su. What? Jicotis?
Hima Multimedia Kano steps up with a masterpiece, Rumana.
Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka.
Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba, muna nan tare.
Kafirai ne mu ko ka zama maguzanci muke ne? Ta yaya za ka zama matar da ka zaɓi ka rabu da ita, ka rubuta mata saki ɗaya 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 har uku? Iyakokin Allah sun ƙarfin ai wasa da su.
Ƙazafi zaki mun?
Ka tabbatar masa da kayan sakin nan.
Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin.
Dama saki ya taɓa zama wasa ne?
Burinka ya
Watch how the series of misfortune events unfold in this spectacular suspense-packed thrilling drama, Rumana.
Sai dai mu ɗau dangana.
A Sani Dahiru Yakasai Coach movie. Executive producer MD Hikima. Co-producer Yunusa Ma'azu. Producer Alhaji Sheshe. Story and screenplay Musa Saraki. Voice over General PNB. Official trailer The Big Boss AMS Mainagi. Rumana. Directed by Ali Gumzak.
Tana da damar da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta buƙata.
Wani irin amfani kake mata?
Ina mata amfani ta ɓangarori da dama.
Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci?
A shawarce ina ganin abin magana yana.
Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci.
Ka umarci Allah ya tsida maganar iyalan saboda kar a.